Yawwa. Kala ya ce fati bihi, taho da hujjan, in kunta Musa, in ka kasance mina sadiqina, kana daga cikin masu gaskiya. To yaya?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Kowane lokaci da lokacinsa. Mu ba a lokacin sihiri muke ba, mu ba a lokacin dabo muke ba, mu ba a lokacin dambe muke ba. A'a, ilimi ne zalla annabi ya zo da shi. Ka ce gashi kaza, gashi kaza, ga hujja a aje. Zama ka misali mai kyau, yana waya na, na ji wasu tsofaffi daga Kano. Abinda aka gine mu akan shi kenan, shi yasa muka shiga cikin bala'i. Yana faɗa da kansa an yi ne. Ya ce wata yarinya ce wani saurayi ƙato kamar adudu yake neman ta. Ubansu mutumin kirki, uban yarinya, idan sun zo sai ba da falo, ya ce to in ka gama hira da ita, ke ki je ki kulle gida, ki kulle falo. Kuma suka yi ta kansu aka zama lafiya. Ya biya sadaki abokin adudu, ya biya komai. Rana rage kwana 3, mutanen ƙauye sun zo, mutanen birni sun zo, za a ɗaura aure jibi. Abokin adudu ya ce sai ya sadu da ita. Sai ta ce kwana nawa ya rage zo gare ka, ka kwantar da hankalin. Ya ce a to ni dai ba a yadda ba sai in fasa. Yarinya ta duba ga suwa ne, baba Rakiya ta zo, baba Ayatul Lahi ta zo, baba waye sakatare ta zo, a zo a ce wannan abu an fasa. Sai ta ba da kai, ya sadu da ita. Ashe saduwa da aka yi da ita ciki ya shiga. Tun da aka kai ta gida bata ga jininta ba. Ta yi wata 8, ta shiga cikin wata 9 sai ta haihu. In kaji wani daga gefe ce ɗansa ne, dama muna maganin ba ɗansa ba ne. Ai mu ba muna maganin ba ɗansa ba ne. Yanzu wannan ɗan Ayatin Lahi ne, ɗan shi ne. To musulmin kirki ne, ta hanyar kirki aka biyo da shi. Yawwa. To wannan abin da aka yi sunan shi mai Alƙur'ani zina. Malamin nan shi ke faɗa, ai ba nan ne kai jama'a ba. Wannan mutum bayan an haihu aka yi komi, sai ta ce to yanzu haka za mu zauna. Sai aka kai ƙara wajen malamai har da shi ciki. Sai suka ce a mazhaban Maliki ba aure. A sauraren da kyau. Ya ce a mazhaban Maliki zina aka yi, wannan aure ba shi, wannan ɗa ba ɗan halal ba ne. Sai suka faɗi a gidan rediyon Kano. Lokacin Sani Kafanga yana da rai, sai ya kira shi wannan malami da ke cikin waya. Sai ce sannu sarakunan malaman duniya, Malikawa. Suka zo gidansa da safe, ko gaisa da sai ce to ku zo Malikawa, wanda kun ɗauka in dai abu ba Maliki ba ne ba addini. Ɗauki wancan littafi, ya ɗauki littafi sai ga Al'adawi sharhin Risala, sai ga Imamu na Shafi'i ya ce akwai aure. Sai suka ce ai to magana yayi tun da Shafi'i ya faɗi. To kaga addinin gabaki ɗaya ba na Ƙur'ani muke yi ba mutanenmu. Ana magana ne na Maliki da Shafi'i da Hambali, shi yasa muka faɗa cikin masifa. Kaji?